Dandalin sada zumunta, wadda a yanzu haka da dama daga cikin waɗanda suka karanci mass communication, waɗanda suka san profession na aikin jarida, suka dogara da kansu ba tare da cewa sai an ɗauke su aiki ba. Kamar ɓangaren content creation, kamar irin samar da, kama a ce irin bidiyoyi haka a shafukan sada zumunta, ko kuma a ce irin ɓangaren documentary, za ka samu documentaries da yawa waɗanda za ka samu waɗanda sun karanci aikin jarida ne, ba a ɗauke su ba amma sun samar da wani sashi nasu waɗanda suke yin wannan aiki.
Bidiyoyi da aiki ba, Wato suna samarwa da kansu da kansu aiki.
Suna samarwa kansu da kansu aiki, wadda ni zan ba da misali, ni kaina ni ma misali ne, wadda zan bawa musamman masu sauraron mu da kuma ɗalibai waɗanda suke son su karanci aikin jarida. Ni na samu kaina ina aiki a kafar yada labarai, wadda kuma tun da na tashi, ni na tashi da wannan sha'awar aikin ne, domin ba wani ne ya sami ra'ayin ba, na tashi da sha'awar aikin. Bayan da na fara wannan aiki, sai kuma na ga cewa duniya an iso wani zamani wadda yanzu komai ya koma shafukan sada zumunta, ba kowa ke da lokacin da zai zo na yana jin kafafen yada labarai yadda muke magana haka ba. To ta ya za a yi a ce abubuwan da nake faɗa a rediyon na saƙon ya iso kan a wajen al'umma wanda kuma nake so ya iso su?
Ƙwarai da gaske. To insha Allah.
To shine na koma na ce to zan fara yin content creation, irin samar da irin kama a ce labarai da kuma samar da wasu ababe ta shafukan sada zumunta wanda kuma zai aike saƙonni.
Wanda ba sai mutum ya kunna rediyo ko ya ga TV ko wani ba, In ya shiga shafukan sada zumuntansa, wato social media, kawai zai iya samun labari.
Ba sai mutum ya kunna rediyo ba. Kuma wani abu da zan gaya maka shine, bayan kuɗin da ake biya na inda nake aiki, kuma wannan da nake yi shi ma yana biya na kuɗi kuma na zaman kanshi, wadda har hakan ya kai ga na samar da wani kamfani, zan iya cewa nawa na kaina, wadda yanzu haka muna content creation akai ko kuma documentaries, wanda idan har mutum watakila misali zai ko wani aure ko wani taro ko wani abu wanda za mu iya mu mishi, wanda kuma a wannan aikin ne ya koyar da ni. Wanda kuma kamar duk wanda suke karanta aikin jarida a yanzu a wannan zamani, akwai wani course da ake yi, online journalism, wadda yin aikin jarida ta yanar gizo.
Wato ta yanar gizo ake yin shi. Ƙwarai da gaske.
Wanda duk wanda ya karanci wannan a sashi zai fahimci cewa akwai damarmaki da dama a cikin aikin jarida, wadda yanzu kamar irin su graphic design, kamar irin samar da hotuna wanda za a dinga sawa a shafukan sada zumunta, ko wasu irin NGOs nan za ka samu irin kungiyoyi masu zaman kansu da yawa suna ɗaukan mutane aiki sabida sun karanci aikin jarida, sannan kuma sun iya sarrafa irin waɗannan wasu irin ɗaukan kamara.
Hotuna.
Za ka samu wasu photojournalist, irin photojournalist suke yi.
Wato na gefen ɗaukar hoto.
Ɗaukan hotuna kawai suke yi, wanda za ka samu suna samun damarmaki musamman a ƙungiyoyi masu zaman kansu. Wasu suna yin ɗaukan hoto ne akan abin da ya shafi sauyin yanayi. To irin waɗannan da dama sun sha samun dama, wadda ina da abokanaye na da yawa waɗanda sun karanci aikin jaridan, ba a ɗauke su aiki ba, sun samu kamaransu suna ɗaukar hoto akan abin da ya shafi sauyin yanayi, kamar yanzu da ake samun ambaliyar nan. Suna ɗaukar hotuna wadda irin ƙungiyoyi masu zaman kansu in sun zo a waɗannan hotuna ma suna iya su saya, wadda kuma yana kawo musu kuɗi sosai. Sannan kuma akwai irin rubuta articles wadda mutum watakila ina da wani abu a kaina da nake so a rubuta mini, wadda zan rubuta, zaka ga ya kawo mutum kuɗi. Wadda in ka yi rubutu shi ma ko da Turanci ko da Hausa ko Fulfulde, wadda shi ma yana kawo kuɗi. Sannan akwai maganar fassara.
Fassara.
Yanzu kamar fassara, wadda ni kaina yanzu haka ina samun fassara, wadda ko irin wasu NGOs haka za su je wayar da kai a irin wurare daban-daban, wuraren da mutane watakila ba sa jin yare, sai a ce to ga Turanci kamar zuwa yaren su, wadda ko da wani yare ne zan iya nemi wanda suke jin yaren, ni a matsayina wanda na san aikin, sai in guiding nashi, in ce to ga yadda za a yi, sai mu fassara. Wadda kuma za a iya cewa shi ma damarmaki ne da yake cikin wannan aiki na jarida.
To muna godiya a Mubarak.